Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mabaraciya wanda Firdausu Sani ta wallafa. Ajiyar zuciya Mira ta sauke cike da damuwa ta ce, "Amma ka san kowace mace za ta ji haushi idan ta ga mijinta ya nuna kulawarsa fiye da ita akan wata mace. In fact, idan da a ce akan Rumaisa ne ma ba zan taɓa damuwa ba. Amma ita fa soyayya ce a tsakaninku. Ni ba wai bana so kana kula ta bane. Kawai ko oho da kake yi a kaina ne bana so. Tunda na zo gidan nan ka taɓa nuna damuwa a kaina, duk da ina da ƙarancin shekaru? Ka sani na san menene aure, kuma ba haka yayi yake yi wa anti ba. Ni da ka riƙa wannan zagayen, zan fi so ka auri Rufi ka ajiye a gidanka, dan na san wurin matarka kake zuwa, hankali na zai fi kwanciya ai." Mira, ki rage wa kanki wannan zafin kishin, saboda bamu san me Allah ya tsara a gaba ba. Ba zan yi miki alƙawarin zama da ke kaɗai ba. Dan kar gaba ki ga ban yi miki adalci ba. Turo baki tai tana faɗin, "Sai ka jira har ka ji na ce kishin ka nake yi aiko. Kai matsalar ka kenan ai, sai ka fara abin arziki sai kuma ka zo ka yi na ban haushi." Dariya kawai yayi yana gyara kwanciya kan gado. Washe gari, kamar yadda Mu'aisin yayi shirin kama Awwal ta hanyar tracing layin wayarsa, sai gashi kuwa ya sa police sun yi ram da shi a wata unguwa da yake zama. Tuna hankalin Awwal ya tashi, sai tambayar 'yan sanda yake yi akan me yayi suka kamo shi, amma amsa guda suka bashi, ya jira har wanda ya sanya su ya zo. Kamar yadda Mu'aisin ya ba su umarni akan kar su buge shi kuma kar su zage shi, don haka cell kawai suka tura shi. Tun yana magana suna ba shi amsa har suka gaji suka share shi. Ga duk wayoyinsa sun karɓe. Ma'aisin kamsam ya ma manta da wani Awwal, sai da ɗaya daga cikin polisawan ya kira shi. Haƙuri ya ba su akan yana kan hanyar zuwa. Sai da ya sallar isha'i sannan ya tafi police station ɗin. Bayan sun gaisa aka fito masa da Awwal. "Bawan Allah, kai ne kasa aka kawo ni wurin nan? Me na yi maka?" Awwal ya faɗa a gajiye. Murmushi Ma'aisin ya yi masa, ya saka hannu ya ɗauko wayarsa ya nuna masa hoton Rufaida ya ce, "Me ya haɗin ka da wannan? Abinka da mutum ɗan bariki, sam ko alamar ya santa bai nuna ba." Sai ma mai da kallonsa da ya ga Ma'aisin yana faɗin, "Ta ya za ka sa a kama na aje na a nan wurin kawai dan kana neman wata yarinya? Ina zan santa? Tunda da ganin wannan ma yar mai kuɗi ce, ina zan santa? Tambaya ta kake yi ina zaka santa saboda na hana a canja maka kamanni kafin na zo nan ko? Officer, ku tambaye shi to da yaren da zai gane." Awal ya zaci abin na wasa ne, sai da ya ga an maida shi wani ɗaki babu tausayi babu imani. Suka hau jibgarsa, duk sai da suka bibbige masa kafafu, ko tashi baya iya yi. Cike da wahala ya ce, "Ku yi haƙuri, wallahi zan faɗa muku, ku kira shi na faɗa masa." Jansa suka yi suka warga a gaban Ma'aisin. "Menene tsakaninka da ita?" Abin da ya sake tambayarsa kenan yana latsa wayarsa. "Ranka ya daɗe, wallahi ban santa ba. Wata mata ce ta turo min wani bidiyo, ta ce na yi wa yarinyar barazana da shi. Idan ta zo sai na kira ta kawai na damƙa ta a hannunta." "Me za ta yi mata idan ka damƙa mata?" "Ban sani ba wallahi, ranka ya daɗe." "Okay, ku ci gaba da jibgarsa har sai ya san dalilin matar na saka shi ɗauko yarinyar mutane." Ai yana ganin police ɗin sun yunƙuro, ya damƙe kafar Ma'aisin yana faɗin, "Bara na faɗa maka yadda aka yi. Ita ɗin uwar ɗaki na ce, ta taɓa faɗa min tana son yarinyar ne, ta san idan na tura mata bidiyon hankalinta zai tashi. To sai na ce ta same ni a hotel ɗin idan ta zo. Ta bani wani magani, ta ce na tabbatar yarinyar ta sha, idan ta yi bacci sai na kira ta. Ni kuma tunda na ga bidiyon yarinyar raina ya kwaɗaita da ita, shine da ta yi bacci na yi amfani da damar na yi mata fyaɗe, amma wallahi kaddara ce, ba halina ba ne." Wani irin tafarfasa Mu'aisin ya ji zuciyarsa na yi, dama har da fyaɗe suka yi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallon police ɗin yayi ya ce, "Officer, kun ji irin tozarcin da suka yi wa kanwata ko? Ina so kafin safiya idan yan uwansa sun gan shi su kasa gane shi, kuma ku tabbatar da ya faɗa muku wace ce ta saka shi wannan aikin, ita ma ku kamo ta. Kamar zai kifa haka ya bar station ɗin. Da ƙyar yake driving saboda tashin hankalin da yake ciki. Don haka yana shigowa gidan ya wuce sashen Ammi. Yanayin da Ammi ta gan shi ne ya saka hankalinta tashi, sai tambayarsa take yi, "Lafiya Mu'aisin, ko wani abin ne ya faru?" Ammi, komai ma ya faru. Hajiya ta ci amanar Rufaida. Ina mai tabbatar miki alhakin da ta ɗauka ne ke bibiyar Rufaida. Rayuwarta na ta walagigi. Kunna recording ɗin maganar Awwal yayi ya miƙa wa Ammi. Ita kanta ba ƙaramin tashin hankali ne ya ziyarce ta ba, jin cewar wai har da fyaɗe aka yi wa Rufaida. Yanzu menene abin yi Mu'aisin? Bana so Alhaji ya ji zancen fyaɗen nan da aka yi. Har yanzu ba shi da lafiya sakamakon waccan maganar. Ammi, sai dai mu yi haƙuri, bai kamata mu ɓoye wa Daddy ba. Dole sai mun wanke Rufaida a idansa ya yafe mata, ya kuma ɗauki matakin da ya dace akan fasikar matar can. Kar ta ɗauko cuta ta kawo muku a gida. Ni yanzu fargaba na ɗaya, complain da Rufaida ke yi akan ciwon mara. Doctor ya ce mu yi scanning, ina fata Allah ya sa ba ciki bane. Ammi, rayuwar Rufaida na cikin garari wallahi. Ita kuma a haka ta takaddarar ya zo mata. Haka ne kan bawa bai isa ya tsallake kaddara ba, sai dai mu yi addu'a da fatan Allah ya tsayar da abin a haka. Amma yanzu wace mata ce kake tunanin ta aikata wannan? Sai da ya farzar da huci kafin ya ce, Aminiyar Hajiya ce, sunanta Laura, na kuma tabbatar zuwa gobe ita ma za ta zo hannu. Girgiza kai Ammi ta yi ta ce, wace irin duniya ce wannan, a ce aminin ka ya nemi ganin bayanka? Wannan ai ganin baya ne ga dukkan wanda ya zama salar lalacewar ɗanka. Ba za ka taɓa mantawa da shi ba wallahi. To Ammi, dama ai abin da ka shuka shi za ka girba. Ni dai so nake kafin ranar da duniya za ta yi Allah wadai da ita ya kasance babu auren Daɗi a kanta. Dan kar a riƙa danganta shi da ita. Ma'aisan kenan. Me yayi saura? Ko me zai faru? Duniya sai ta kira ta da sunan matarsa. Ni bana so ma duniya ta sani. Na fi son ta gane gaskiya da kanta. Idan ta tuba sai Allah ya shiga lamuranta. Amma kam ta yi abubuwa da yawa. Amma ke Ammi, duk da kika san wannan, me yasa baki taɓa faɗa wa Daɗi abin da take aikatawa ba tun farko? Haba Ma'aisan, ni fa kishiya ce, ta yaya zan haɗa shi da matarsa? Kuma a lokacin ma koda na faɗa masa ba ni da wani hujja da zai bayyana hakan. Abu ɗaya na saka a raina shine ramin ƙarya ƙurarre ne. Na san duk daɗewa dai hawayen iyayen yara ba za su zuba a banza ba. Allah zai yi musu sakayya. Gashi da lokacin fitar abin yayi, muna zaune hujjoji na ta bayyana kansu. Ka sani a iya yanzu idan muka so tona wa Sauda asiri ba wani babban abu ba ne. Sai dai ni ba hakan nake so ba. Ina so ne ta gane gaskiya ta shiru. Shikenan Ammi, bara na tafi na kwanta. Gobe sammakon fita zan yi saboda wannan kes ɗin. Ina so kuma na kai Rufai da wurin scanning ɗin. To shikenan, Allah ya sa mu ji alkhairi. Ya amsa da amin tare da yi mata sai da safe ya fita. Kamar yadda Mu'aisin ya ba su umarni haka suka tasa ƙeyar Awal a gaba har ya kai su gidan da Hajiya Laura take zama. Sai dai ba su same ta ba, don kuwa har cikin gidan suka shiga bincike an tabbatar musu bata garin. Saboda haka suka mai da shi sel suna jiran zuwan Mu'aisin. Yanayin da Mira ta ga Mu'aisin ya shigo mata ne ya saka jikinta yin sanyi, don kallo ɗaya ta yi masa ta fahimci babu lafiya. Sanda zuwa, ta faɗa tana kallon sa. Kansa kawai ya ɗaga mata alamar amsawa. Zama yayi akan kujera yana dafa da kai. Ganin haka sai ta tafi kicin ta kawo masa abinci. Sai dai ko motsawa bai yi ba, yana dai dafa da kansa. Yaya? Ɗago kai yayi ya kalle ta, dan zai iya cewa tun zamansa da ita bai taɓa ji ta kira shi da wani suna ba, sai dai kawai ta yi maganar ta kai tsaye. Amma ba ta cewa yaya kuma ba ta cewa Ma'aisin. Abin da ya faɗa kenan yana tsare ta da ido. Dururu cewa ta yi ta rasa abin da za ta faɗa. Da ƙyar ta ce, baka da lafiya ne? Me kika gani? Turo baki ta yi ta ce, kana min tambaya kuma? Kuma kai baka bani amsa na ba. Kwana biyun nan ka saka wa kanka damuwa. Ko menene dalili? Numfashi ya ja yana fitar da huci. Bai bata amsa ba kamar yadda ta yi tsammani, sai cewa yayi baya jin cin abinci, kawai ta kawo masa ti ya sha. Bata ce da shi komai ba, ta tashi kamar yadda ya buƙata ta haɗa masa ti ɗin. Haka dai suka kwana kowa da damuwarsa cikin ransa. Washe gari Mira ta tashi da zazzaɓi sai amai take yi. Hankalin Mu'aisin ya tashi ganin yadda ta zama daga safiya zuwa rana. Ya matsa a kan su je asibiti amma ta ce a'a, dama idan ba ta da lafiya haka take fama da amai kuma ta sha magani, saboda haka ta san aman zai tsaya. Ba dan ya so ba dole ya ƙyale ta. Dama fita zai yi zuwa police station din dan ya ji ko sun kamo Hajiya Laura. Wayarsa guda ya ajiye mata ya ce, zan fita, ga waya nan, idan kin ga baki ji sauƙi ba ki kira ni in zo mu tafi asibiti. Kanta ta ɗaga masa dan ba ta jin yin maganar, tana kallon sa har ya fice. Gidan Umma ya fara tafiya, ya ɗauki Rufi dan zuwa wurin scanning din. Bayan an yi aka ba su sakamako, daga nan ya wuce asibiti don kai wa likita. Shiru Rufi ta yi a motar, da alama ta tafi wani tunani. Menene tsakaninki da Awwal? Maganar sa ta saka ta saurin ɗago kai ta dube shi. Gabanta ne ya faɗi duk da bata san wani Awwal yake magana ba. Sake maimaita tambayar yayi. Cikin rawar murya ta ce, wane ne Awwal? Kallon da yi mata ne ya saka ta shan jinin jikinta. Ban taba sanin ke sakarya bace sai a yau. Ke yanzu saboda baki da hankali namiji ne zai kai ki hotel ya baki abin sha kuma ki sha? Wace iri ya ce ke? Gashi nan yanzu ai ya yaudare ki. Fashewa ta yi da kuka, cikin kukan ta ce, dan Allah yaya, kar ka faɗa wa kowa wannan maganar, ka yi haƙuri da ɓoye maka da na yi. Na san ko na faɗa ba lallai ne ku yarda cewar fyaɗe ya yi min ba, kamar yadda har yanzu na san ba ku yarda cewar ba ni da laifi a cikin wannan bidiyon. Kuma wallahi yanzu na gane Hajiya Laura ce ta aikata komai, sai dai ban san dalilin ta ba. Duk da dama can ni ban wani yarda da ita ba. Lokacin dama ina ganin rashin gaskiya a tattare da ita, hakan ne ya saka duk da tana kawar mama bana wani sake mata. A wancan ranar ma ta yi amfani da san da nake yi maka ne ta bani wani abu na sha na fita hayyacina. Rintse ido Mu'aisin yayi a duk lokacin da Rufi za ta faɗi cewar an yi amfani da san da take masa ne, sai ya ji wani iri a zuciyarsa. Dan girman Allah yaya, kar ka tona min asiri. Sai ki jira abin da sakamakon zai ba da. Ki yi fatan cewar baki da ciki shine kawai rufin asirinki, amma kin san matakar kina da ciki dole wata rana zai bayyana ko? Kuma ba za mu hana a gani ba. A'a yaya, na san ma babu wani ciki, so ɗaya ne kawai wallahi. Ban sake ɗaukar wayarsa ba ma. Harara ya watsa mata Tare da faɗin, da yake ke so kuwa ce, sai aka ce miki ba za ki iya samun ciki ba ko? Sake rushewa ta yi da kuka tare da faɗin, da na shiga uku kuwa, wallahi na san ko mama a wannan karin ba za ta yarda da ni ba, saboda kullum sai ta yi min gargaɗi. Tsaki yayi jin ta sako Hajiya Sauda cikin zancen. Aiko idan har da ciki sai ta shirya goyon ɗa. A yaya, ka daina wannan fatan, idan ma akwai shi sai dai a zubar da shi, ba zan haifi shege ba ni kam. A'a wallahi kin ma ji na rantse, idan har ya tabbata akwai cikin nan to sai kin haife shi, wataƙila zuwansa duniya ya zame ma wasu ishara. Fakin da yayi ne ya lular da ita, ashe har sun shigo asibitin ma bata sani ba. Jiki a mace ta bi bayansa har ofis ɗin likita, tana jin su suna gaisawa har yana tambayar ya jikinta, amma ta kasa cewa komai sai ma hawayen da take sharewa. Mika masa takardar yayi ya duba, yan rubuce-rubuce doctor yayi ya baiwa Ma'aisin tare da faɗin, ku nema mata waɗannan magungunan, idan ta shanye bata daina jin ciwon ba sai ku dawo da ita. Kallon sa Ma'aisin yayi ya ce, doctor, baka faɗa mana menene amarar ba. Kar ka damu, ba wani abu ne na tashin hankali ba, wannan antibiotic ne na rubuta mata, insha Allah za ta samu lafiya, sai ta riƙa kulawa da tsaftar jikinta da kuma ban ɗaki. Ajiyar zuciya suka sauke daga ita har Ma'aisin ɗin, wanda har sai da doctor ya ɗaga kai ya kalle su. Godiya Ma'aisin yayi suka fito, shi kansa ya ji daɗi da hasashensa bai zama gaskiya ba. Daga nan ya wuce station ɗin. Lokacin da suka shiga ta ce, yaya, me za mu yi a nan kuma? Idan mun shiga kya gani, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Sai ta kama bakinta ita ma don ta kula ƙarfin hali ne kawai Ma'aisin yake yi, amma shi kansa haushinta yake ji. Ko ma menene, ta gode masa tunda ya yi mata uzurin da mahaifinta ya kasa yi mata, ya kuma taimake ta fiye da uwar da ta haife ta, tunda ita ta zaɓi zaman aure akan rayuwarta. A tunanin Rufi, daɗi ne ya hana Hajiya Sauda zuwa inda take, saboda haka ta kullaci abin a ranta kuma ta yi alkawarin ba za ta taɓa neman ta ba ita ma. Tunaninta ya katse ne lokacin da aka fito da Awwal. Da sauri ta tashi tana nuna shi da yatsa, sai kuma ta fashe da kuka. Dan Allah Rufaida, ki baiwa yayan nan naki haƙuri su sake ni, ba su da imani. Kin ga yadda suka maida ni cikin kwanaki 2 kawai. Jin kalaman Awal take tamkar ruwan dalma, kuka ne ya ci karfinta, da gudu ta fice daga ofis ɗin ta koma mota. Tsawar da officers ɗin suka yi masa ne ya saka shi zubewa a ƙasa. Kau da kai Ma'aisin yayi ce, officer, ina ita uwar ɗakin tasa? Fatan kun cafko ta. Za dai mu cafko ta insha Allah, domin ta yi tafiya ne a yanzu ba ta garin. Cije baki Ma'aisin yayi yana miƙewa. Shikenan, ku mai da shi cell, ku ci gaba da gana masa azaba har zuwa ranar da zai faɗa muku inda ta je, dan ya sani. Ba ku tambaye shi da kyau ba ne. A'a ranka ya daɗe, wallahi ban sani ba. Tunda bai kai ƙarshen maganar ba Ma'aisin ya hankaɗe shi ya fita. A waje tsaya sai da officers ɗin suka fito. Kuɗi masu yawa ya ba su tare nana ta musu cewar duk wata wahala da dukan da suke baiwa criminal su bashi, amma su tabbatar suna bashi abinci. Godiya suka yi, su kam tsuntsu daga sama gasasshe, sai murna suke yi dan da alama ba ƙananun kuɗi za su samu da wannan case ɗin ba. Tsawon sati 2 kenan suna bibiyar dukkan wani location da Awal ya san Hajiya Laura tana zuwa, amma babu ita babu labarinta. Ko Ma'aisin ya ce sai an kama ta ko za a sassauta masa. Mira dai jiki ya ƙi daɗi dan duk ta rame sai uban haske da ta yi. Zuwa yanzu ba ta iya cin komai sai ruwan Lipton, shi ma idan an yi rashin sa'a ta amayar. Ga duk rarrashin Ma'aisin akan su je asibiti ta ƙi, idan ya matsa ma sai ta sanya masa kuka, shi kuma duk sai ya ruɗe ya fara rarrashi. Duk wannan abin da ake yi Ammi ba ta da labari. Yau da ya kam ya kasa haƙuri, tana kuka tana komai, haka ya shirya ta da kansa ya ce sai sun je asibiti dan babu abin da take iya yi saboda rashin ƙarfin jiki. Ga idan dare ya yi sai jikinta ya yi mugun zafi kamar jinjira, haka ya ɗauke ta ya saka a mota, bai tsaya ko ina ba sai hospital. Basu wani sha wahalar bin layi ba kasancewar private hospital ya kai ta, sai dai ba wacce ya kai Rufaida ba. Kati suka fara yanka kafin suka shiga ganin likita. Duk tambayar da ya yi sai dai Ma'aisin ya bashi amsa, don ita har yanzu kukan shagwaba take yi. Doctor kuwa sai dariya yake mata. Bayan an gama ya kira wata nurse ya ce ta tafi da ita ta ɗauki jininta. Ai tana jin haka sai ta kankame Ma'aisin, ita ba za a ɗebi jininta ba. To ke ai ba ɗibar jini ba, kamata yayi ki samu bed rest a ƙara miki ruwa ko za ki samu ƙarfin jiki. Da ƙyar dai aka samu aka ɗebi jinin nata. Tana jikin Ma'aisin bacci ya ɗauke ta. Ba an daɗe ba sai ga result nurse ta kawo. Murmushi likitan yayi ya ce, na taya ka murna, amma kam sai ka yi fama dan ciki ne da ita. Ga alama kuma wannan madam ɗin yar daru ce. Alhamdulillah, abinda Ma'aisin ya farta kenan yana dariya. Ashe da gaske take yi. Tare da tana faɗan cikin na ɗauka shirmanta ne kawai. To gaskiya ya kamata a saka mata drip, kaga ba ta da ƙarfin jiki. Okay, babu damuwa doctor, amma gaskiya ba za mu iya zama a nan ba. Idan babu damuwa ka haɗa mu da nurse ɗaya ta bi mu gidanmu sai a saka mata a can. Zan iya cewa bayan Ma'aisin to Ammi ce mutum ta biyu da tafi kowa murnar samun wannan karuwar. Don haka ta ce Ma'aisin lallai sai Mira ta dawo sashenta da zama. Duba da yanayin nata cikin a haka laulayinsa ya zo, tunda akalla zai kai watanni 4, amma sai yanzu ne ta fara laulayi. Shi ma bai Musa ba, ya ce ya amince da hakan saboda ya san tana buƙatar kulawa.
Shi kuma yanzu ba zama yake yi ba don ya koma bakin aikinsa. Kamar yadda Hajiya Sauda ta gama shirin yadda za ta kawar da Mira cikin sauƙi ba tare da an tuhume ta ba, don haka ta nemi 'yan daban da za su yi mata wannan aikin, ta kuma umarce su da su fara rafin ɗin Mira a gaban idon Ma'aisin ta yadda zuciyarsa za ta buga kafin su aika ta lahira. Hakan ne kawai zai kwantar da hankalinta don ta tabbatar Mira ta sanar da shi komai. Saboda haka ana shiga sallar isha'i lokacin mai gadi ya tafi masallaci, sai ta buɗe musu ƙofa suka shigo. Duk suka lallaɓe a cikin gidan sai da dare ya raba tukunna suka afka cikin falon. Duhu ne ya mamaye su kasancewar an kashe wutar falon. Ƙara harbin da suka ji ne ya saka hankalinsu tashi kafin su yi wani yunƙuri haske ya bayyana a falon. 'Yan sanda sun zagaye su da bindigu, zubewa suka yi a ƙasa suna ɗaga hannayensu sama. Ƙara harbin da Hajiya Sauda ta ji ne ya saka ta sakin dariya tana faɗin, "Ubanki ma da ya shiga gona ta na kawar da shi ballantana ke." Ita a tunaninta wai Mira ce aka harbe. Daga Ammi har Daɗi kam hankalinsu tashi yayi jin harbi a cikin gidan, saboda haka Daɗi yayi saurin kiran police. Isowarsu kuma yayi daidai da ta so ƙeyarsa a gaba, hannayensa a makale da handcuff. Zuwa lokacin Daɗi ma ya fito jikinsa na rawa, ganin an kama barayin kuma ga Ma'aisin cikin koshin lafiya sai hankalinsa ya kwanta. Haka aka tafi da su. Abinda Hajiya Sauda bata sani ba shine lokacin da tana waya da ɗan daban nan mai aikinta ta ji lokacin da tace su kashe Mira, ita kuma hankalinta ya tashi sosai saboda sun yi zaman arziki da yarinyar nan. Ta rasa hanyar da za ta taimake ta, shine kawai ta yanke shawarar sanar da Ma'aisin abin da Hajiya Sauda ta shirya. Ta roƙe shi kuma akan kar sunanta ya fito. Murmushi kawai yayi mata tare da godiya. Saboda haka ya kira 'yan sanda ya sanar da su. Ko da barayin suka shigo a idon su ne, dan su a cikin gidan ma suka yi sallah. Don haka suna jin motsin shigowar su sai suka lallaɓe har suka yi nasarar kama su. Washe gari Hajiya Sauda ta kasa kunne tana jira ta ji an yi kururuwa amma ta ji shiru. Hakan ne ya saka ta fara neman namban su, sai dai yana ringin amma ba a ɗauka. Hakan ne ya daɗa tayar da hankalinta tare da fargabar idan ba a samu matsala ba. Dadi da jami'an tsaron da suka dawo gidan sun saka Ma'aisin a gaba tare da tambayar sa yadda al'amarin ya faru, amma ya ki bayyana musu komai. Da Daɗi ya fahimci baya son fitar da maganar sai ya sallame su suka tafi. Bayan sun wuce ya ce, "Ma'aisin, da alama ka san da zuwan waɗannan barayin." "Kwarai kuwa Daɗi, amma ba zuwan kaina ba ne, an turo su ne su kashe Mira." "Mira? Me wannan yarinyar ta sani da har za a turo a kashe ta? Sai dai idan makiyan daga gefen ka ne za a yi amfani da matarka dan a cuta maka." Murmushi Ma'aisin ya ce, "Daɗi, ka yi haƙuri, baka san wace ce Mira ba. Na yi mamakin yadda ka kasa gane ta, duba da lokacin da babanta yana yawan zuwa wurinka tare da ita suke zuwa." "Ban gane ba, ita ɗin wace ce? Wane ne babanta?" "Barista Mustapha." Zumbur Daɗi ya miƙe, muryarsa na rawa tana harɗewa yake faɗin, "Mustapha nawa?" "Kware kuwa Daɗi, waɗanda suka kashe mahaifinta su suka farga da ita a yanzu, don haka suke neman rayuwarta saboda sun kashe maciji ne amma ba su sare kansa ba. Sun tsorata ne domin ta san komai a game da mutuwar. Da yake Allah shine mai yadda ya so, shine yake bata kariya." "Ma'aisin, yanzu yar Mustapha ce ta zauna a gidan nan a matsayin yar aiki kuma ni ina raye? Me yasa baka faɗa min ita ɗin wace ce ba? Na barta ta rayu a cikin talauci. Halaccin da barista Mustapha ya yi min yafi ƙarfin na bar iyalinsa su ta gayyara. San baka yi min adalci ba Ma'aisin." "Daɗi, ka yi haƙuri." Hannu ya ɗaga wa Ma'aisin, da sauri ya fito daga falon yana ƙwala wa Ammi kira. A rikice Ammi ta fito, ta ɗauka ko wani abun ne. A hanya suka ci karo. "Gani Alhaji, lafiya? Wani irin kira ne wannan? Ina Amira take?" "Ga ta can ƙaramin falo, yau jikin nata da ɗan ƙarfi ma, homework take yi wasu auta." Bai ko jira ta gama maganar ta ba ya wuce falon. Mira bata ji shigowarsa ba sai rungume ta da yayi, sai da ta fargita ganin Daɗi sai ta sauke ajiyar zuciya, sai dai zuciyarta cike da mamakin ganin yadda ya nanike ta. "Me yasa baki bayyana kanki a gare mu ba? Ashe ke ɗin yar barista ce, amma kika zaɓi ki zauna a matsayin yar aiki a gidan nan bayan na tabbata kin san matsayin babanki a gidan nan?" Sai yanzu ne ta fahimci cewar ya gane ta ne. Share hawayenta ta ce, "Daɗi, na zaɓi na ɓoye kaina ne saboda tsoron abin da ya sami iyayena ya same ni. Ba wai ina gudun mutuwar ba ne, a'a, akwai burika da yawa da nake so na cika. Ba iya kashe iyayena da suka yi ba ne, sun aikata mana abubuwa da dama. Kar ki damu, insha Allah zan tsaya tsayin daka har sai na ga an hukunta ko su wane ne. A lokacin da abin ya faru bana ƙasar nan, kuma da na dawo na nemi iyalansa amma aka tabbatar min da cewar ai har ku kun mutu daga baya. Na kuma baristan da kes ɗin yake hannunsa shine ya ce wai an yi watsi da shari'ar saboda bugawa zuciyarsu ta yi suka mutu. Na yi tunanin dalilin da zai sa zuciyarsu ta buga a lokaci ɗaya. Sabgogin da suke gabana da yawa shi yasa na tattara zancen na ajiye. Na ci gaba da yi musu addu'ar Allah ya gafarta musu tun da bani da dalilin tuhumar wani." Ajiyar zuciya Mira ta sauke ta ce, "Mu ma a lokacin mun rasa wanda zai jibinci Lamarinmu ne, saboda mun ga barista ma da yake abokin babanmu ya yi watsi da case ɗin. Ana haka kuma yayata ta rasu, ya zama na sai ni kaɗai ce na yi saura, sai bayan Allah da suka ci gaba da kulawa da ni. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne,